Ai in ba rami mai ka zancen huce ba rami. Idan Atiku zai fito yi wannan kalmar yaƙi ya ci maza, ka san kalmar da wace ta kama kalmar sa?
A'a.
Idan har zai raina gwamnoni yanzu ya gaya gwamnoni magana, yana nufin gwamnoni a banza suke kenan? Ya ce duk taron su su taru su ba Atiku sai ya kada kai. Ka yarda cewa mutum ne bai ga tirela ta yi lodi, kai ba ma tirela ba, jirgin kare ya ɗauko kwantina sama da 1000. Ya ce wallahi wannan kwantina zai kwanta ta ta kansa. A tun daga nan tunan bai gano makarkashi yake ma kan ƙuri'a. Eh, tun daga nan ya tsare shi, ce ba zan sa wannan a gwamnati na ba, tsofaffin arewa zai ta zagi.
Subhanallah.
Wannan ta zo ta wuce, ana nan ana nan ya zo ya fada yan Kaduna ya dinga rusa musu gidaje. Duk komai ga nan a fili. Allah ba yan rafa lafiya, Allah ba lafiya. Ya ɗauka da zafi Kabiru. Ita hasada in ta girma ta yi muni fitowa karara take yi dama.
Eh.
Ai dan ban dan da keke ne. Ai dan da keke gwanin dan bane ko?
Eh.
Ai wani mai gadi ne, kana ji in baka ga labarin, yana gadi gidan wani tsohon soja, wani babban soja, sai ake sojan nan ya sata a cikin gida.
A'a.
Ani an ce ana giya Qur'ani, aka ce a ɗauko mai Qur'ani ya kashe mabarayi.
To fa.
Mai Qur'ani ya zo, sai wannan tsoho ya yi sata a cikin gida da rana kai tsaye.
Eh.
Sai ya to ta gurin wannan tsohon soja, wannan babban soja. Ya ce, wannan me wannan ka ɗauko? Sai ya ce kayanka ne. Ya ce, ina za ka dahi? Ya ce satowa ne. Sata kai ana neman ɓarayi, to ko da man kai kake sacewa ne? Ya ce to dawa yake maka sata in ba ni ba. Arziki zan yi, da Allah ka ce ka bani guri in tafi da tsiyata. Au ba arziki ma za ka bai ce ai na zan arziki, shekaru na sun kare a gindinka. Da abin da na gani naka ɗauki ya ni nake sacewa, za ka heni ka heni mai Qur'ani ku kewaya mun. Da kansa shi wannan babban soja ya duba ya ga wannan tsoho ba arziki zai ba, duk yadda zai iya cikinsa zai yi.
Subhanallah.
Ita da mai giya Qur'ani, tashi ka tafi, na ga barawo na. Da ya koma ita wa hakimi shirin, na ga hakimi da matar wani, na gan shi da yar wani.
To fa.
Aka gaya hakimi wani fa da aka cire shi fa kuma sharrinsa yayi yawa.
A'a.
Sai ya ce a kirawo shi, aka kira shi, ce yanzu kai ka dinga yawo kana cewa an ganni da matar wani, an ga a ina aka ganni. To yanzu hakimi nan ba kuka tare kuka ce arziki naku ne kuka cire ni.
To fa.
Na tafi kuma ina muku tsiya abin tsiya da sharri. To shi ma sharrin da abin tsiyan naku ne?
A'a.
Sai na gaya muku zan yi?
To.
Au da tsiyar da arzikin kowane ya da izinin ku.
To fa.
Ya ce nan kuna tare da ni dagaci ne kuka ce dan iska ne ni ban san arziki ba. Arziki naku ne in aje muku kayan ku.
To fa.
Na tafi na faɗa tsiyata nake ta tsiyata kuma tsiyan ma in zan yi sai an gaya muku. Sai suka ce kaga mun da.
Za ku ji cewa lokacin da hadari ke hana ɗan garo shiga gari, da alama dai Atiku Abubakar ya shiga sambatu ya fara ɓaɓatu a Najeriya da cewa duk waɗanda suke fita daga PDP zuwa APC ko a jikinsa, domin dai ya imanin cewa mai rabon ganin baɗi ko ana kirɓa shi a turmi sai ya gani. Abin da Garba Kore ya zo a wannan rana yana mamaki na rashin maki da yin tsaki, yana mai cewa da alama dajin siyasar Atiku ya kama da wuta a wannan ƙarni, domin in ba haka ba me ya kawo wannan magana a wannan ƙarni?
To ai in ba rami me ka zancen huce ba rami. Idan Atiku zai fito yi wannan kalmar yaƙi ya ci maza, ka san kalmar da wace ta kama kalmar sa?
A'a.
Kalma ta yi daidai da kalmar shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa da ya ce sun dogara ga Allah a yau.
Da magun da ya ce kun dama musu aiki.
Yawwa, to ita yake so shi ma zai yi Atikun ya ɗan yi zagaye. Wato ya leƙa ne gabar, ya leƙa kudu, ya leƙa arewa, ya leƙa yamma, ya leƙa sama, ya duba ƙasa, ya ga ba da wata makoma illa ya haƙura.
Kan fa manta gidan da yake da turaku iska ba ta iya girgiza shi.
Ai shi turakun ya duba ya ga duk sun girgije. Eh, in ba dan haka ba kana rasa mutum ka dinga ba komai, kamar fa mutum ne a yi man mutuwa, uba ya mutu ko uwa ta mutu ko ɗa ya mutu ko wa ya mutu ko ƙane ya mutu, kuma a je masa ta'aziyya ya dinga ba komai, shi wannan mutuwa ba mutuwa ba ce.
Ai sadauki ba jin tsoron dukan mutum uku.
Shi sadauki ba jin tsoron dukan mutum uku?
A sadauki ba jin tsoron dukan mutum uku.
Dawa dawa mutum ukun?
An dai dan an mai taron dangi ne dan a dake shi, yana da ƙarfin da zai kai su ƙasa.
Ok, shi sadauki.
A sadauki haka yake.
Ke wannan shine Tinubu kenan.
Yana da firgici zai ce wannan tsarin akwai fargaba, amma fa fito ya ta maza ya ce wasa fa.
Ai yayi takara da yawa a baya ko? A duk takarar da iya wacce ce ya fito ya bada irin wannan sanarwa cewa ba na jin tsoro dan ana gudu ana bari na. Kaji dan siyasa yana cewa ba komai dan ana gudu ana bari na. Ai duniya ce ta zo ƙarshe. Ka san mutane yanzu a duniyar nan daman ƙarshe in ya zo an ce ga cin amana nan iri iri ba abin da ba za ka gani ba.
Subhanallah.
To ya bai wancan kuɗi kaza a shekara, yawanci duk 'yan takarkarin gwamnonin nan na Najeriya da kuɗin Atiku suke jari.
To.
Wani ma an ka bashi kuɗin zaɓen sai ya je gida ya kwanciya sai ya ɓoye.
Na san da wanda kake.
In an gama siyasar ma sai ya fito da abin sai ya dinga taɓa a hankali yana ji ba sana'a ba shi ba kasuwa ba.
Na san da wanda kake.
Ga suna a Najeriya ba jak.
Ga sunan ga ma shi nan babba a Kano.
Ni da ni ne Atiku ma cewa zan kawai na barwa Allah abina.
Kamayya.
Eh wallahi haka to kowa na bashi kuma kowa ya ci ya yi shiru. A ce duk shekara in shekara ina neman taɓa ganin ɗan kasuwa mai ƙoƙarin neman kuɗi irin Atiku ba. Idan in fito takara aka kada shi shekara 4 Kabiru. Shekara 4 zai ina sake neman kuɗi daga wancan kamfani zuwa wancan kamfani sai ya sake tara tsaba a da kyar yake tarawa. Sai jama'a su ce sai Atiku, sai ce to ku zo mu haɗu.
A'a.
Ya gutsura ya bai wannan, ya gutsura ya bai wannan, sai sun sake karɓe a kaga.
Subhanallah, sun mai da shi karkaf.
Ai ba dan ƙarfin arziki irin na Atiku ba, wallahi naira ba za ka samu a gun Atiku ba.
Kaga dai ma an ce Madugu daga nan Kano ya sha karɓa.
Yau na nawa kuma wannan dama yan jari, wannan yan jari hujja. Magana ku ba za ku gana ba.
To amma fa akwai wata da ƙasar ma a ƙasa a cikin ƙasa.
Eh, to aka yi me?
Ka san shi ma tsohon gwamna na Kaduna, Malam Nasiru El Rufa'i.
Eh, mai jawo kai aiki.
Ya ce in duk gwamnonin Najeriya za su rufa shugaban ƙasa Tinubu baya, to a zaɓen da ke tafi sai sun rangada shi da ƙasa.
Amma na sha gaya maka cewa Rufa'i ya ruɗe yake ko?
Kamar ya ruɗe.
To shi mai iya duniya yake kirari, gwamnan jihar Kaduna kaɗai fa yi.
Ya yi ministan Abuja.
A'a, wannan ka ajiye wannan da Allah. Kan yi dan yi ministan Abuja ba ga maganin da ya dinga faɗa ba, shi na Allah ne? Shi na annabi ne?
Kuma an kai shi majalisa za a tantance shi a matsayin minista, kuka koro shi.
Aka koro shi ba wannan ce ta dame shi ba ne yanzu yake ta wannan babatu sai ya kada Tinubu? Ai gwamnoni ya zaga yanzu. Ai da zaka kallaci abin da shi ya rufa ya faɗa, kalmar da nace maka yana ruɗe, yana cikin ruɗu, Allah ne kiyaye bai fara ɗauke ɗauke ba. Ai wannan kalmar ita zaka kallata, Kabiru, kai min adalci kai ba. Idan har zai raina gwamnoni yanzu ya gaya gwamnoni magana, yana nufin gwamnoni a banza suke kenan? Ya ce duk taron su su taru su ba Atiku sai ya kada kai. Ka yarda cewa mutum ne bai ga tirela ta yi lodi, kai ba ma tirela ba, jirgin kare ya ɗauko kwantina sama da 1000. Ya ce wallahi wannan kwantina zai kwanta ta ta kansa ko ba ta isa taimar komai ba. Kai zaka yarda cewa zaka bar shi in kana ƙauna zai shiga?
A in yana da ƙarfin addu'a zan ce zai iya.
Addu'a ce zaka je ka sha addu'a ka kwanta a hanyar jirgi ka ce
A to ai addu'a ba abin da ba ta iya kangewa.
Ai shi kuma Allah ba za ka roƙe shi maganin ajali ba, baka isa ba.
Ai ba a mutuwa sai kwana ya ƙare.
To kuma sai kwa dole dai za a mutu amma ko?
Cewa fa aka ko ana daka ka a turmi ba a mutuwa sai kwana ya ƙare.
Ka saurare ni in isar da saƙon da zan isar.
Eh.
Su waɗannan kalma da ya gaya gwamnoni, su gwamnonin ya rage wa su ɗau mataki a kansa na siyasa.
To ai ya ce talakawa ba sa tare da wannan tsarin.
Ya ya gaya masa? To waye mai talakan ba gwamna ba?
To ai sun ce gwamnonin an ba su tsari kuma eh ba a gani a ƙasa.
Au, talaka ba sa, to yanzu shi talakan yake bi gida gida yana kai masa wani abu za su zaɓe shi? Ai ka ce da wannan mutum kawai Allah ba Allah ba yan rafa lafiya, Allah ba lafiya.
Ban gane ba, Alhaji Garba, lafiyar sa ranga ɗau.
Kabiru. Ya ɗauka da zafi, Kabiru. Ita hasada in ta girma ta yi muni fitowa ƙarara take yi dama. To duk lokacin da hasadar ka ta fito ta yi tsiro aka ganta, aka tabbatar wani mai hasada ne, to ba kai ba Allah, ba kai ba mumunai. Ba wanda zai ƙara sauraron ka a duniya.
Ni fa ina tsoron yan rufa'in nan tunda ya ja tungan nan fa ya ja danko ya koma daga gefe fa.
Ni ma ina jin tsoron sa wallahi.
Eh?
Ai dan ban dan da keke ne.
Ya ne dan ban dan da keke?
Ai dan da keke gwanin damba ne ko?
Eh.
Aka zo za a yi dambe suka wani ana ce masa Gurasa.
Na'am.
Gurasa baban dambe. Dan da keke kullun ta Allah shi yana jin kansa.
To.
Eh, amma ran nan kwarijansa, ka san kwarijo?
A'a, sai dai a yi wannan taimun tsauri.
Mai riƙe igiyar dambe, mai riƙe kayan dambe. Kamar yadda kan nan da ake zuba kayan dambe a ciki, to aya kana da yaro da yake rikewa.
Na'am.
Wani ma za ka ga mahaifinsa ne yake mara, wani ma kanansa ne, wani wansa ne, kwarijo. Da shi ake haɗuwa ake dafa iya ake kada ƙato.
To fa.
Ya duba ɗan da keke ce ina jin damban nan naka, ina jin tsoron damban nan naka yau.
A'a.
Ya ce to ai ka karya min zuciya kuma kai gwara ma na shigan kwanta.
A'a.
Ya ce a ba karka kwanta, ka yi bakin ƙoƙarin ka, amma dai karka sa rai zaka ci.
To fa.
Ka san shi kwarija ai masoyi ne na gaskiya, ba a munafunci da shi. Da ya ga wanda ya fi ƙarfin ka zai ce to wannan fa kai da gaske.
Subhanallahi.
Ai da aka yi wa ɗan da keke duka ɗaya sai ya baje a taro. To ita za a yi da Rufa'i, wannan tausayin da kake ji kenan, kai ma kwarija ne, ai kwarija Rufa'i ne kai. Eh, duk ran da aka baje Rufa'i ran nan za mu yi bikin na ganda da ni da
Ai Ronaldo ne an ce sarkin iya jefa ƙwallo a raga.
Eh, to ai zai ga bal kuwa. Ai wannan karan ba hedin ba fasin.
A wannan karan.
Ba hedin ba fasin, to wa zai ba fasin, wa zai mashi hedin?
Lokacin da yake wancan kirari ka san akwai minista Festus Keyamo.
Eh.
Shi kuma ya ce dole ne a sake ba Tinubu dama a shekara ta 2027 domin karasa managartan inganta.
Ba ita take ƙara rudar Rufa'in ba da kake wannan magana? Rufa'i ba yana da tim ɗinsa da kulab ɗinsa da mutane 11 ko? Duk aka ba su red card. Shi aka fara danka red card ko? Yana bayan fili ina sai na ci bal.
Shi kuka fara cin amana dai zaka ce.
A muka ci amanar sa haka ne?
A'a, ya gama talla kuma eh ya zo da kuɗi kun kasa bashi rabansa.
Haka aka ce to ai ka gan ne ya mutu shi gui uku ya mutu fa. Muna gwamnati ya zage yan arewa ya ce manyan banza.
Ya ce arewa ba manya.
Haka ya ce yanzu kuma ya da yana roƙon su wai su kama da Tinubu, kana ji? To Tinubu ya sa shi zage manyan arewa ne ne?
A a.
To ai tun daga nan Tinubu ya gano makarkashi yake ma kan ƙuri'a. Eh, tun daga nan ya tsare shi ya ce ba zan sa wannan a gwamnati na ba, tsofaffin arewa zai ta zagi.
Subhanallahi.
Wannan ta zo ta wuce, ana nan ana nan ya zo ya faɗa yan Kaduna ya dinga rusa musu gidaje. Duk komai ga nan a fili.
Kuma ka sa abu mamaki.
Almajirai suka ta ɗaura allo a kasuna ya.
Sai a rusa gida ma a dasa fulawa ana bata ruwa dan gariyar kyalli.
Wai dan Allah fula ta fi mutum, mutumin da ya mai da ganyen fula ya fi dan adam. Kuma yanzu ga ya zo yana neman alfarma dan adam, wai dan adam ya zaɓe su. Eh, wai sun yi SDP, kaji wai da fa'ida yake cewa mun yi SDP za mu kada Tinubu.
Ka san doki ko a gidan sarkin ba kowa ke iya riƙewa ba.
Ina gode wa wannan siyasa ta Rufa'i, Allah ya kai mu. Lokaci alkali, ko ba haka ba ne?
Akwai wani al'amari kuma.
Eh.
An ce shugaban ƙasar Najeriya Tinubu bai yi abin a zo a gani ba har ya zuwa yanzu, in ji Salihu Lukman, tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar APC.
Eh, to daman ai abin a zo a gani guda uku ne.
To da wanne da wanne?
Ɗaya dai kamar mahaifinka.
To, a ya mara mahaifinsa ne.
Ya mari mahaifinsa, kana ji?
Yawwa.
Yanzu sai a buga a jarida. Na biyu kuma ya ƙona garinsu.
To fa.
Eh, na uku kuma ya ƙona rumbunsu. Ka san ya san da toka take tsada kenan.
Subhanallahi.
Eh, me za shi Tinubu ina zai yi abin a zo a gani?
To.
Eh, dole sai ya yi abin a zo a gani.
Wato irin waɗannan abubuwan su ne a zo abin a gani.
Su ne abin a zo a gani, Kabiru. Kowa zai mamaki ne ko?
Gaskiya kam.
Eh, to mu sai an yi wannan za mu ci zaɓe.
Na baba, na baba duniya almara.
Sai dai mu yi abin mora, amma ba abin a zo a gani ba.
Na baba duniya almara.
Eh, haka yake, Kabiru.
Wato wancan kawai dai eh.
Eh.
To akwai kuma batun da ake cewa ya zama tila a toshe yadda wasu ke mayar da jam'iyya tamkar kamfanin zuba jari.
Eh.
Domin neman riba, in ji kakakin majalisar tarayyar ƙasa Abbas Tajuddin, ɗan mutanen Zaria da ke Kaduna.
Ka san da wa yake?
A'a.
Da yan rufa yake, zura yan rufa ya rasa jari ko ba kanti ba shago.
To.
Shi ne yake ta kakala ya rabe da jam'iyya don kar ya kashe 'yan kuɗin da ya tara.
Subhanallahi.
Ai yan rufa ya gaya magana ai.
To.
Dama an ka rasa abin yi ba ya ka tafi nema da kanka ba. Eh, baka ji ba abin da wani ɗan banza ya ce?
Me ya ce ɗan banza?
Ina yaron hakimi. Sai ya laifi sai aka cire shi, dama shi dagaci ne.
To fa.
Aka cire shi, da ya koma ita wa hakimi shirin, na ga hakimi da matar wani, na gan shi da yar wani.
To fa.
Aka gaya hakimi wani fa da aka cire shi fa kuma sharinsa ya yi yawa.
A'a.
Sai ya ce a kirawo shi, aka kira shi, ce yanzu kai ka dinga yawo kana cewa an ganni da matar wani, an ga a ina aka ganni? To yanzu hakimi nan fa kuka tare kuka ce arziki naku ne kuka cire ni.
To fa.
Na tafi kuma ina muku tsiya abin tsiya da sharri. To shi ma sharrin da abin tsiyan naku ne?
A'a.
Sai na gaya muku zan yi?
To.
Au da tsiyar da arzikin kowane da izinin ku.
To fa.
Ya ce nan kuna tare da ni dagaci ne kuka ce dan iska ne ni ban san arziki ba. Arziki naku ne in aje muku kayan ku.
To fa.
Na tafi na faɗa tsiyata, nake ta tsiyata, kuma tsiyan ma in zan yi sai an gaya muku.
To.
Sai suka ce kaga mun da kai daga cin kaje ka magana ta kare. Eh, da aka san yar fike cikicin da yake kenan.
To. Da kake wannan yanzu kuma rikici ya barke tsakanin gwamna Umar Bago na jihar Neja da mataimakinsa Yakubu Garba.
Eh.
Har ana raɗe raɗin cewa zai ajiye aiki, kuma ka san abin da ya faru?
A'a.
Maganarsa aka naɗa aka kai wa gwamna, ka san munafukai a ƙasa sun yawa.
Munafunci ya yi katutu kenan.
Sai ba yi wallahi.
To nan kira za mu yi ga su shugabanni, musamman gwamnoni da mataimaka da kuma manyan 'yan siyasa ko? Don Allah a kiyaye wajen munafunci.
To fa.
Duk lokacin da mutum iya da kai ce zo mu ci tuwo, yana ɗan zancensa mai daɗi, bai kamata ka naɗe ba.
Gaskiya ne.
Eh, domin dole sun da mutum ya sake zai yi zuba ko? Zai faɗi mai kyau da mara kyau ko? Kuma me ya laifinsa ma mataimakin gwamna in ya faɗi laifin gwamna? Ai gwamna yana da laifi, mataimakin gwamna yana da laifi ko?
Gaskiya ne.
Duk malaman duniya in ka tara su kowa da laifinsa, bare kuma masu neman sani.
Lalle fa.
Lokacin da ya zo aka ci tuwo da shi an ci amanarsa a nan, cin amana ko ba daɗi.
Gaskiya.
Eh, sai a yi haƙuri lokacin da yi maganganunsa, gwara a yi masa faɗa a ce mai girma deputy gwamna bai kamata ka ce kaza ba. Wannan mutane ne suka raba, kuma kar ku yarda ku masu raba ku.
Gaskiya.
Idan gwamna da mataimakinsa kuka yadda aka raba ku, kun yi kuskure a nan. Magana ka aje aiki bai taso ba, Allah ne ba wa gwamna, Allah ne baka mataimakin gwamna. Kuma kowa ba san abin da zai ba gobe ko sai Allah.
Gaskiya dai kam.
To haɗa kai ya fi haɗa duniya, ba shi za muke ta faɗa ba a nan Kano iri na muke ta cewa a haɗa kai?
Lalle lalle kam, kiran kenan kullum.
Ana zaune lafiya kuna rakawa, daman dan kayi dan kuskuren ka baka ji abin da wani ɓarawan tsohon soja.
Me ce?
Ai wani mai gadi ne, kana ji in baka ga labarinsa ba zan gaya ma sunansa ba, kowa ya gani.
Na'am.
Yana gadi gidan wani tsohon soja, wani babban soja, sai ake sojan nan ya sata a cikin gida.
A'a.
Sai soja yake ta zargin 'ya'yansa da abokan 'ya'yansa.
To fa.
Ai yanzu a ce a gidan nan ko da yaushe sai a dinga yi min sata. Sai ya ce to ran nan ya ce a ɗauko mai Ƙur'ani, an ce ana giya Ƙur'ani, aka ce a ɗauko mai Ƙur'ani ya kashe maɓarayi.
To fa.
Mai Ƙur'ani ya zo, sai wannan tsoho ya yi sata a cikin gida da rana kai tsaye. Sai ya to ta gurin wannan tsohon soja, wannan babban soja. Ya ce wannan me wannan ka ɗauko? Sai ya ce kayanka ne. Ya ce ina za ka dahi? Ya ce satowa ne. Sata kai ana neman ɓarayi, to ko da man kai kake sacewa ne? Ya ce to dawa yake maka sata in ba ni ba. Arziki zan yi da Allah ka ce ka bani gurin tafi da tsiyata. Ya ce au ba arziki ma za ka bai? Ce ai na zan arziki, shekaru na sun kare a gindinka, na yi shekara 90 da wani abu ina gindinka ina da dogarawa, yanzu ni wani arziki zan da abin da na gani naka ɗauki zan ni nake sacewa, za ka heni ka heni mai Qur'ani ku kewaya mun.
To ba mai gida ba sai iso roro kuma yace ikon Allah. Sai da ba ni guri arziki zan yi.
To fa.
To ka san mutane da yawan su suna da dabarar su ko?
Gaskiya ne na baba.
Kuma da kansa shi wannan babban soja ya duba ya ga wannan tsoho ba arziki zai ba, duk yadda zai iya cikinsa zai yi.
Subhanallah.
Ita da mai giya Qur'ani, tashi ka tafi, na ga barawo na. Ya ce to dan Allah daga yanzu ba sata zaka dinga ba, in zaka ɗauka ka dinga gaya mun.
To.
Ya ce to zan dinga gaya ma, amma fa in baka ban ba wallahi sai na ɗauka. Ya ce ɗauki. Ai kaga ko barawo ma akwai na gida ai ko Kabiru.
To da kake wannan magana, tun da kai maganan da gida, ya kamata mu koma gidanmu.
To mu je gidanmu.
Ka san Baba Ganduje ya karɓi gwamnan jihar Delta a jiya.
Man ya ɗiban fara dole kan wannan zaki mai hana zakoki kiwo, zaki mai hana kura kiwo, mai sa kura kukan banza. Zakanya ba a taɓa muku yaya.
To fa.
Ya karɓi gwamna, an yi biki jiya.
To.
Ai wannan sai ka sa bidiyon ma ko?
Eh, duk da yake turanci ne kuma kai ba za ka fassara mun ba.
A'a, kai sa turancin mutane su ga turanci su san Abba ya gaji baba.
Now it is my honor and privilege to hand over this flag and our symbol, the broom, to this great man who has now come into our great party, APC.
Eh, ai shi ma wannan turancin mai fikira ne ai.
Ai duk wata kalkala da na hawan turanci ya fita.
Wayo tsoho, ka daɗe kana Ingilishi.
Eh, phonetic and phonology duk sun fita.
Eh, an fitar da su daki daki.
Ga concord agreement between subject.
To a nan ɓangaren ai daman kai alaramma ne sai ka
Na ana da ya koyo na baba.
Eh, wai yanzu kaman Kabiru wai shine wai maka waya ka ce ina aji. Ni har mamaki nake wai yau jaraba zami. To ku je ku ta jaraba ku.
Kuma duk da dai fa ba fa karatun gyaran sallah bane kuma fa kana fa da gaskiya.
A'a, wannan ai duniya ake nema ne mai kaman ba za ka mutu ba Kabiru.
Na baba, na baba, duniya almara.
Ba irin ku bane an bata muku rai ku ta yin rufa'i.
Kamar ya fa.
Sai mun kada gwamnati da surutu. Gari baka da kowa, baka da komai, kowa ba naka bane, ka dinga yawa kana zaka kada gwamnati.
Na baba, na baba.
Ko wuji wuji zaka zama dai bakin aljanin nan mai sunkuya mai tashi sama. Ai kai ka ƙyale tunan.
Na ji a jawaban baba yana tabbatar da cewa ya shigo gidan daraja, ya shigo gidan alfarma, ya shigo gidan ci gaba.
Ya ma yi kira ga gwamnonin Najeriya dukkan su su da gaske su ɗebo kayan su.
Amma dai ya ce ban da Kano.
Ah, har Kano kar kai makarya.
Turancin ne ban ji daidai ba?
Baka ji daidai ba. Har Kano, har kakan Kano man akwai.
Ka Alhaji Garba, ai Kano akwai wuta a ciki.
Ba komai, za ta zama aljanna ne.
Kuna da ruwan kashe ta?
Duk wanda zai shigo shigo Kabiru, ƙofa abu da take. Ganduje ba mai kora bane shi, mai karɓa ne shi.
Ai ta Kano mun sa sakata.
Ba wata sakata da zaka sa, kaga ka daina firgita mutane da Allah.
Eh.
Eh, daina tsorata su.
Duk da na ji mutanen wai ana kin sa amma danno kai suke wa APC Islamiyya, na ce ka ji wahala ta sa Madugu ya koma malam.
To dama in wuya ta wuya ba kai ka biri yana zikiri ba. Eh. Ai birin garin malamai zikiri yake na maguza kuma a hira yake.